أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وآله أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. Muhammad. Da farko muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya nuna mana wannan rana mai albarka, ranar da muka sake haɗuwa kamar yadda muka saba domin wato ainihin gabatar da walima ta 'ya'yanmu guda biyu, wato ita Fatima Ya'u da kuma Khadija Malam Zakariya. An gane ai. Muna yi musu fatan alkhairi kuma muna taya su murna da wannan babban rabo da kuma wannan kamala da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba su. To kamar kullum yadda aka sani cewa idan aka zauna a muhalli irin wannan, to a bisa haƙƙin zaman shine a ɗan ce wani abu akan abin da ya shafi lamarin aure. Kamar yadda ya zo akan cewa shi ilimi shine jagoran kowanne aiki, wato duk abin da za ka yi shi to ka yi shi a bisa doron ilimi. Manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam ya zo a cikin hadisi cewa wasu mutane daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam sai suka haramta wa kansu wasu abubuwa guda uku. Abu na farko shine suka haramta wa kansu mata, sannan kuma suka haramta wa kansu yin bacci, wato cin abinci da rana, ma'ana kullum azumi suke yi. Sannan kuma suka haramta wa kansu yin bacci da daddare, ma'ana kullum da daddare suna kwana suna yin sallah. To labari bai zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba, sai ɗaya daga cikin matan manzon Allah, wato Saida Ummu Salama, Allah ya ƙara mata yarda, sai ta samu wannan labarin cewa ga wasu mutane fa daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba sa zuwa gurin matansu, sannan kuma ba sa shan ruwa da rana, sannan kuma da daddare suna kwana suna sallah. Saboda haka shine sai Saida Ummu Salama sai ta bi manzon Allah labari, take ce masa ga fa halin da wasu ɓangaren sahabban ka suke ciki ya Rasulullah. To shine tana gaya wa manzon Allah wannan. To shine ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam sai ya fito waje. Da ya fito waje sai yake ya tara mutane. Manzon Allah sai yake cewa da su, kuna gujewa mata, alhali kuma ni ina zuwa gurin nawa matan, sannan kuma ina cin abinci da rana, sannan kuma ina yin bacci da daddare. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa faman rakiba an sunnati falaysa minni. To duk wanda ya guje wa sunnata kuwa to baya tare da ni. Shi sa manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam kamar yadda aka ruwaito a cikin hadisi, ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa wato duk wanda ya kasance yana son ya bi sunnata, to daga cikin sunnata akwai aure. Duk wanda yake son ya bi sunnata, to daga cikin sunnata akwai aure. Ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa ku yi aure ku hayayyafa, domin ni zan yi alfahari da ku a ranar alkiyama. Manzo Allah yake cewa hatta bari bari idan aka yi, to manzo Allah yana yin alfahari da shi. Saboda me? Kamar yadda ya zo a cikin hadisi cewa duk matar ma da ta taɓa yin bari, to wannan matar 'yar aljanna ce kawai kaɗa. Kamar yadda ya zo a cikin hadisi cewa a ranar alkiyama idan aka ji za a tayar da shi bari wanda aka yi barinsa, ai an san menene bari ko? Ɗan da bai isa haihuwa ba sai aka haife shi babu rai.
Ɗan da bai isa haihuwa ba sai aka haife shi ne ɓari. Saboda haka shi wannan ɓarin ranar alkiyama za a ce ya tafi aljanna. Idan ya tafi aljanna, sai ya je zai shiga ƙofar aljanna, sai a ce ya shiga aljanna, sai ya ce ba zan shiga aljanna ba har sai iyayena da babata da babana sun shiga aljanna. Saboda haka manzo Allah yake cewa to ku yi aure. Sannan ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa duk mutumin da yake so ya haɗu da Allah ɗahiran mutahhiran, duk mutumin da yake so ya haɗu da Allah mai tsarki abin tsarkakewa, manzo Allah ya ce to ka je wa Allah kana mai aure. Kenan akwai matsala a ce mutum ya yarda ya rayu a duniyan nan bai aure ba. Ga abin da manzon Allah ya faɗa cewar idan kana so ka je wa Allah mai tsarki kuma abin tsarkakewa, to ka je wa Allah kana mai aure. An fuskanta ai. Shi yasa wani mutum ya je gurin Abi Abdullahi alaihi salam, da ya je Imamu Sadiq alaihi salam sai yake cewa da shi, kana da aure? Sai yake cewa da shi, ba ni da aure. Mai imami yi masa? Saboda haka shikenan sai ya bashi dirhami 70, ya ce ka fita ka je ka yi aure. Ya ce abin da isa na ce da kai haka shine raka'a biyu na mutumin da yake da aure to ta fi raka'a, wato ainihin ba ma adadin raka'a ya ambata ba a nan, cewa ya tafi a ce mutum ya kwana yana sallah sannan kuma ya wuni yana azumi. Raka'a biyu idan mutum mai aure ya yi, to wanda ba shi da aure ko raka'a biyu idan wacce take da miji ta yi, to wacce ba ta da aure sai ta kwana tana sallah ta wuni tana azumi, to wannan raka'a biyun ta fi wannan ibadar tata. Ka san ko cewa misali idan an zo ko ranar layalul qadar a nan gidan, mutum ɗaya ma yakan yi raka'a sama da 100. To idan mai aure ya zamansa a gida ya raka'a biyu, ka gane ai, raka'a biyu to ta fi wannan raka'a 100n taka, ta fi wannan tsawon azumin naka. Wannan falala ce daga Ubangiji Maɗaukakin Sarki da yake nuna mana wato ainihin matsayin ƙadarin aure. Shi sa Abi Abdullahi alaihi salam sai ya bashi dirhami 70, ya ce kai maza maza ka je kai aure, ka haɗu da Allah mai tsarki kuma abin tsarkakewa, sannan ibadarka ta zama Allah subhanahu wata'ala yana kimanta ta. Saboda shi aure yana kimanta ɗan adam ne gabaki ɗayansa, da shi da ibadarsa. Ibadar wanda ba shi da aure ba ta kai kimar ibadar mutumin da yake da aure ba. An fuskanta ko? Shi sa wata rana wata mata sai ta zo wajen wato ainihin Abi Abdullahi alaihi salam, al-Imamul Hussein. Me ta ce da Imamul Hussein alaihi salam? Sai ta ce da shi, Allah ya ƙara maka lafiya. Da ta je ta sallama, ta durƙusa ta gaida Imamul Hussein alaihi salam, sai ta ce wa Imamul Husaini, Allah ya ƙara maka lafiya, ni wata mace ce wadda Allah wata wato aka jarrabe ni. Kuna ji na? Wata mata ce ta je wajen Imamul Hussein alaihi salam, kalmanta ta farko bayan ta gashe da shi shine ta ce, Allah ya ƙara maka lafiya. Ta ce ni wata mace ce wadda Allah ya jarrabe ni, ko kuma na jarrabi kaina, wato an jarrabe ni. To shine sai Imamul Hussein yake cewa da ita, da me aka jarrabe ki? Sai ta ce, ya Imam, an jarrabe ni da kawai ni ba ni da miji, kawai ban yi aure ba. Sai ce, to saboda me baki aure ba? Kin rasa miji ne ko ku a'a mene ya faru da ke baki aure ba, kuma kike kallon wannan rashin auren a matsayin jarrabawa? Shine sai ta ce, ai ya Imam, na ni abin da isa ban auren nan ba, abin da na ɗauka shine wannan rashin auren falala ne. Kamar yadda muke iya ganin wasu daga cikin mabiya addinai, za ka ga mutum ya ƙi yin aure kawai shi irin ba shi da mata, kuma har zuwa wajensa ake yi wa mutane addu'a saboda yana da falala. Saboda haka ita ma wannan matar sai take ɗaukar cewa Ita yanzu tunda ba ta da miji, to wannan rashin auren da ta ƙi falala ne. Ka san me Imam ya mata? Sai ce ki tashi, ki tashi ki bani guri. Ya ce falau kana zalika fadlan lakanat Fatima ahaqqu bihi minki. Inda a ce rashin yin aure falala ne, to da sai da Fatima ita ce ta fi cancanta da wannan falalar. Don haka sai da Fatima ce aure, amma ke yanzu ki ce kin zamo ta iri, ba za ki aure ba, kuma kina kallon rashin yin auren ma a matsayin falala, to ki tashi ki bani guri. Ya ce babu wata mata da ta riga sai da Fatima a wajen falala. Saboda haka lalle wannan wani abu ne wanda ya kamata mu kalle shi. Sannan kamar yadda na faɗa, duk zan yi a gurguje a taƙaice. Nukuɗa ta gaba shine wanne irin mutum za ka aura, kuma wanne irin mutum ake aura. Addinin Musulunci ya koya mana wannan, bai rufe mana ba. Shi isa kamar yadda ya zo cewa wata rana wani daga cikin bayan Allah, Abi Ja'far alaihi salatu wassalam, sai ya aikawa da wasiƙa a wajen Abu Ja'far. Ma'ana shi aka aikawa da wasiƙar cewa ya ba shi bayani akan dangane da 'ya'yansa mata. Wani mutum ne ya aiko wa Abu Ja'far alaihi salam wasiƙa akan cewa ka yi mini bayani akan wanne irin mutum ya kamata in baiwa 'yata, saboda ni na caje duk duniyan nan na ga ban ga mutumin da ya kamata in baiwa 'yata ba, saboda irin yanda yake ganin kansa da kuma 'yar tasa, 'ya'yan nasa mata ba ɗaya ba ne, da kuma mutane, shi bai ga wanda ya dace da 'yarsa ba. Kuma dama kamar yanda muka sani cewa shi fa addinin Musulunci kowanne abu da ka sani yana da yanda yake. Ba kai ne za ka zaɓa wa kanka wanda za ka aura ba, Manzon Allah ya zaɓa mana, domin kai dai baka da nazariyar da za ka iya zaɓa wa kanka wannan. Saboda haka shine sai Abu Abdullahi alaihi salam sai yake cewa, ya ce ni ma na taɓa yin tunani akan irin wannan abin da ka faɗa na cewa wanne irin mutum zan bewa ‘yata. Saboda haka sai yake cewa amma fa ka sani, wala tajidu ahadan mithluk, ba za ka taɓa samun wani mutum misalin ka ba, ba za ka taɓa samun wani mutum misalin ka ba. Saboda haka kada ka kalli wannan. Ya ce Allah yi maka rahama, ya ce kada ka kalli wannan, ya ce kawai ƙa'ida guda ɗaya ce. Menene ƙa'ida? Ya ce manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam ya ce idan mutum ya zo muku wanda kuka amince da kyakkyawar ɗabi'ansa wa dinuhu da addininsa, ya ce cewa ku aura masa ‘ya'yanku. Ƙa'ida shine guda biyu. Kuma ko da ka ji an ce idan mutum zai aure ana bincike, to mutane suna afkawa cikin haramun, domin Allah Maɗaukakin Sarki da kansa ya ce wala tajassasu wala yaghtab. Tajassusin ya kai ka zo duniya, su wane ne ƴan uwanku, daga ina kuke, menene, wanne irin jini ne, ya kake, abu birak manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya zaba mana. Ya ce idan mutum ya zo yana son ‘ya'yanku, binciken da ake akan abu biyu ake, ‘yan uwa mu gane wannan. Yaya ɗabi'unsa suke? Yana da kyakkyawar ɗabi'a, baya shan giya, baya shaye-shaye, baya kaza, baya kaza, eh haka ne, to masha Allah. Sannan yana yin riƙo da addini, eh haka ne, to manzon Allah ya ce to ku aura masa. Kaga ba cewa aka yi to ku bincika ku ji dangin suwaye, nan gaba zan karanta mana wata ruwaya, daga ina suke, yaya suke, wanne iri, wannan kwakwar ba a yin ta yan uwa, saboda duk mutumin da ka sa shi a gaba kai masa wannan kwakwar sai ka iske makaruhi. Addinin Musulunci addini da kyakkyawar ɗabi'a ya ce a bincika, saboda haka a gane wannan. Sannan manzon Allah yake cewa idan ku ba ku haka ba, To fitina za ta kasance a bayan ƙasa, wa fasadun kabir, da kuma fasadi babba. Mutum ne yarinya tana son sa, yana son ta, kuma yana da kyakkyawar ɗabi'a, mutumin kirki ne, kowa ya san mutumin kirki ne a gari. Sannan kowa ya san mutum ne mai addini, yana zuwa masallaci ya sallah, yana azumin shahar Ramadana, bai damu kowa ba a gari. Sai ya zo ya ce yana son ‘yarku, to idan ba ku ba shi ba, to fitina za ta kasance a bayan ƙasa kuwa, sannan kuma da fasadi babba idan ba ku yi wannan ba. Haka manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam ya ce. Daga kusa da ƙarshe, akwai wani bawan Allah, shi mutumin alƙali ne, babban mutum ne, kuma mai ba da fatawa ne a cikin al'umma. An gane ko? Da ya tashi yana da wani maƙoci, wannan maƙocin nasa ba majusi ne, ba addininsu ɗaya ba. An san dai addinin majusawa ko? To sai yake so zai aurar da ‘yarsa. Ina so a saurare ni saboda wannan nukuɗar tana da abubuwa da yawa da kusakurai masu tarin yawa da mukan yi a cikin al'amarin aure. Kamar yadda a muƙaddima ta na faɗa ana ta surutu, shine Manzo Allah yana cewa al'ilmu amamal imamul amal. Shi ilimi shine jagora ko kuma imamin aiki. Kuma Imam Ali ya faɗa, mai ahalari ma ya gutsuro wannan gurin, ya ce wala ya hillu lahu an ya fa'ala fi'lan hatta ya alama hukumun lahi fihi. Bai ma halatta ka aikata kowanne irin aiki ba har sai ka san menene hukuncin Allah maɗaukakin sarki akan wannan aikin. Saboda haka tunda manzon Allah ya ce ba a yi wani gini a addinin musulunci da Allah ya fi so irin aure ba, to kaga kenan dole ne kafin kai aure ka san menene aure ɗin. Saboda haka wannan mutumin babban mutum ne, alƙali ne mai ba da fatawa, zai aurar da 'ya'yansa. Saboda haka sai ya je ya samu wannan makocin nasa ba majusi, ba addininsu ɗaya ba. Sai ce da Allah ina da magana da kai. Ya ce to ba damuwa. Ya zo suka zauna, sai ce da Allah abin da nake so da kai shine ina so zan yi, ina neman shawararka, ina da 'ya'yana da wance da wance, wa ya kamata in ba wa yaran nan ne? Ka san me ba majusan nan ya ce da shi? Sai ce subhanallah. Ya ce subhanallah. Ya ce mutane suna neman fatawa a gurinka, ni kuma yanzu ka zo ka nemi fatawa a gurina akan auren 'ya'yanka. Me dalili da za ka yi wannan? Saboda haka sai ce a'a, ba haka ba ne. Ai ka san shi al'amarin rayuwa, idan kuna zaune da maƙoci lafiya, kana buƙatar idan za ka yi wani muhimmin abu akan wannan, to ka nemi shawararsa. Shawara ce kawai na nema a wurinka. Sai ke cewa to saurare ni, dan Allah mu ma mu saurari wannan ba majusa. Sai ce saurare ni sosai, zan gaya maka shawara kuwa, zan kuma baka tarihin mutane akan al'amarin aure. Sai yake cewa faƙalar majus si, sai yake cewa mu shugabanninmu na majusawa sun kasance idan mutum zai auri mace ko kuma mace za ta auri namiji, abu ɗaya suke kallo. Idan mutum zai aure a 'yan addinin majusawa, to yahtarul mal, suna zaɓar dukiya kawai, ina gidan dukiya yake in je in auro ta, ko kuma idan mijin ya zo to gidansa akwai dukiya. Wannan aƙida ce ta majusawa. Majusawa su suke da wannan aƙidar tun asalin tarihin batun maganan aure. Su ne suke zaɓar ne dukiya. Ai da manzon Allah ya gaya mana mutane suna duba abubuwa kaza, ya ce wasu suna kallon dukiya, wasu suna kallon kyau, wasu suna kallon nasaba ko? To ai wa'yanda suke kallon dukiya su ne majusawa. Burgewa a cikin addinin majusawa shine idan mace za ta yi aure ta aure mai kuɗi. Idan namiji zai aure shi ma ya je ya auro 'yar gidan masu kuɗi.
Wannan shine aƙidar Majusawa. Ya ce mu a aƙidar mu haka ne. Ina so don Allah a gane wannan nukuɗa sosai. Sai yake cewa sannan kuma Rumawa, 'yan addinin wanda suke addini na Rumawa, yake cewa su kuma suna zaɓar kyau. Idan mutum zai aure, su a matafiyarsu shine idan mace za ta yi aure, to kawai ta samu zankaɗeɗen namiji, ita kyakkyawa take so, kawai shi take kallo. Tare da cewa fa ka san komai kyau, wata rana sai wannan kyan ya zama ba kyau ba. Yau da gobe tana zagon yadda kyau, idan baka san haka ba. Idan kana so ka gasgata ni, ka je ka ɗauko hotonka na lokacin kana ɗan shekara 15, sai ka ɗauko hotonka na yau, sai ka ga kuma ba kai ne, kaga kana nan, to nan gaba ma za ka gane kuranka. Ƙwarai kuwa, ba kuna yin gasar gemu ba? Ƙwarai kuwa. Sai ran da ya fara yin fari ya maka ƙaiƙayi. Ƙwarai kuwa, za ka gane. To a yi shiru. An fuskanta ai. Ya ce su kuma Rumawa suna zaɓar kyau. Idan namiji ba kyakkyawan mace ya aura ba, kawai ai ina, ai bai aure ba. Haka nan idan ita ma mace ba zankaɗeɗe ta aura ba, ai ba ta yi aure ba. Ya gaya masa wannan, ya ce wal arab, su kuma Larabawan jahiliya, abin da suke kallo a aure shine suna zaɓar dangane, wato suna zaɓar nasaba. Idan mutum ya zo zai aure, to wane ne ɗan wane, ɗan wane, ɗan wane, ɗan wane, ɗan wane, yawa, to shikenan. Amma aka ce wane ɗan wane, to kuma sai wa ɗan ci, ai shikenan, kakansa ya zo ne daga, to sai ya za mu baka ba, ba za mu baka ba. Ko kuma ita idan ka zo ka ce wa babanka ina son yar gidan wane, sai a ce to shikenan, shi wanan da ka ce min kana son yarsa, shi waye shi? Ai wane ne. To waye babansa? Wane. Shi kuma waye ubansa? Wane. To fa sai fa an tafi wajen sama da mutum 40 sannan ne ka haye sikirinin ɗin da za a auri yarka. Haka Larabawan jahiliya suke a duniyar aure. Ya ce su Larabawa haka suke yi. Ya ce to kuma bari ka ji, sai ya ce wa ra'isukum, waye kuma shugabanku? Annabi Muhammadu. Ya ce to shi kuma shugabanku Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, sai
Muhammad wa ali Muhammad.
Sai ya ce shugabanku, kaga tun anan yana gaya maka shi fa ba majuse ne. Ya gaya maka Majusawa kyau, Rumawa kuma duki, su dukiya ko wayancan su kuma kyau, wayannan su kuma Larabawa nasaba. Sai ce to shi kuma shugabanku Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama kana yakhtaru din, ya zaɓi addini. Sai ce fanzur bi ayyihim taqtadi, to ka duba ka ga daga cikin su da wa za ka yi koyi. To wannan nukuɗar ana faɗuwa jarrabawa akan ta, ba akan aure ba ma kaɗai. Manzon Allah sai ya ce addini ake kallo a aure. Sai ya zama ni yanzu a aƙidata kyau, yanzu da su a kai koyi Majusawa ko idan a dukiya kai dukiya ko kaga ai manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama sai da ya faɗa mutane suna yin aure saboda wasu abubuwa. Sai ya ce wasu suna yin aure saboda kyau, wasu suna yin aure saboda dukiya, wasu suna yin aure saboda nasaba. Sai ce alaikum bizati din, amma na umarce ku ko kuma na hore ku akan ma'abociya addini. Saboda haka duk abin da ka san kana aikatawa a duniyar nan, to akwai wanda kake koyi da shi. Ko dai ya zama kana koyi da manzon Allah ko kana koyi da, idan ya zama wancan aƙidar, har ma an yi ƙarin bayani cewa idan dukiya ce wannan duki, idan ka yi aure saboda dukiya, to da yawa mutumin da yake mai dukiya an waye gari ba shi da dukiyar. Idan kuma ka yi aure ne saboda kyau, to tadrijiyan wannan kyan sai an waye gari babu shi, Da kanka za ka fara faɗin cewa ha ba lokacin da nake ni ɗin ni ne, yo yanzu waye? Kai da kanka yanzu kana cewa kanka ba kai ba ne. Har ma za ka ji tana cewa ai lokacin da ina kan ganiyata. To yanzu kin sauka kenan ko? Kenan idan ka yi aure don dukiya, ana waye gari wata rana babu dukiya. Idan ka yi aure saboda kyau, ana waye garin wannan kyan da kanka za ka tabbatar da cewar ya tafi. Nasaba kuwa ba a la'akari da ita. Inna khalaqnakum min dhakarin wa untha wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila, Allah ce li ta'arafu. Allah ba ruwansa da dangananka, cewa yayi inna akramakum indallahi menene? Atqakum. Wanda yafi kowa matsayi a gurin Allah shi ne wanda yafi kowa tsoron Allah. Shi sa ma manzo Allah ya ce idan mutum ya zo wanda kuka yarda da ɗabi'unsa masu kyau, sannan kuka yarda da addininsa, idan ya ce yana son ‘ya'yanku ba ku bashi ba, to fitina za ta kasance a bayan ƙasa da fasadi mai girma. Wannan shine zaɓin manzon Allah. Saboda haka sai mu kalli kanmu cewa a cikin duniyan aure duk wata nukuɗa muna kallon zaɓin manzon Allah ne ko muna kallon zaɓin kanmu? A cikin aure sadaki shine, kuma shi ma sadakin manzon Allah cewa yayi kada ku wuce gona da iri a sadaki. Duk wani abu da kake ganin kayi, da wani kake koyi ba da manzon Allah ba. Yanzu ka ɗauki abin da ya shafi lefe, ba da Annabi Muhammadu kake koyi ba, da wani kake koyi. Idan aƙidarka shine auren 'yar masu kuɗi, to da majusawa kake koyi. Idan aƙidarka shine ka je ka samo mai kyau ko ki samu mai kyau, to da Rumawa kike koyi. Idan aƙidarki shine waye ɗan waye, to da wayannan Larabawan jahiliyan kake koyi. A addinin Musulunci wannan shine. Saboda haka duk abin da kaga kayi a addini, a auren nan, duk abin da ake yi, to ka kalla da wa kake koyi. Yanzu wannan ba walima muke ba, to da wa muke koyi? To wa'anda kuma suka je suna DJ, da wa suke koyi? Da shedan. Yanzu kenan da shedan kake koyi, kuma billahi allazi la ilaha illa huwa, idan ka sake sai ya turmuza ka a cikin wutar jahannama, kuma ba zai fitar da kai ba. Duk abin da kaga ka yi shi, to da wani kake koyi. Manzon Allah ko shine laqad kana lakum fi rasulillahi menene? Uswa hasana liman kana yarjullaha wal yawmal akhir. Idan ya zama duniya kake kallo, to sai manzon Allah ya zama ba shine abun koyin ka ba. Kuma duk wani abun koyi inda in ba manzon Allah ba, aikin banza ne. Kuma sai ka yi koyi da shi ba zai burge, ba za ka burge shi ba. Domin sai ka ƙure malejin ka ya ce ka gaza, bari kaza, a yan samu matsala da haka za ka yi da shi kenan, ba ka ma burge shi ba. To daga ƙarshe, miji, mata tana da haƙƙi akan miji, hakanan ma miji ma yana koyi akan miji, yana da haƙƙi akan mata. Wanne haƙƙi ne na farko da ake so miji ya zama ya sauke akan matarsa? Shine kowanne namiji wajibi ne ya zama muhusini. Daga cikin maza akwai wanda ake cewa muhusini. Wajibi ne, Ali, ka zama muhusini akan matarka. Sannan hadisi abin da yake cewa, menene muhusini? Menene idan mutum ya kasance zai zama muhusini akan iyalinsa? Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa abu na farko shine ka ciyar da ita. Wannan hadisin ma cewa ya ka kosar da ita. Kun gane? Ka kosar da ita gwargwadon halinka, ba ka ciyar da ita bisa ƙwauro ba. Ciyar da mace cikin ƙwauro ya saba wa karantarwa addinin Musulunci, domin Allah cewa yi wallazina iza anfaqu lam yusrifu wa lam yuqtiru wa kana baina zalika menene? Qawama. Su ne wa'anda idan za su ciyar ba sa yin ƙwauro kuma ba sa yin almubazzaranci. Saboda haka manzon Allah yake cewa ku ciyar da su, sannan kuma ku tufatar da su.
Kaji abu na biyu ko? Sannan kuma idan suka yi muku wauta, ku yi musu afuwa. Kenan yana daga cikin haƙƙin mata, idan ta yi ma laifi kai mata afuwa, ba ka ce ba zan yafe miki ba. An gane ko? Wannan haƙƙinta ne, idan ta yi laifi to a yi mata afuwa. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce ku ji tsoron Allah a cikin raunana guda biyu. Su wane ne raunanan guda biyu? Sai yake cewa abinda manzo Allah yake nufi, yake cewa marayu da kuma mata. A nan manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya kwatanta marayu ne da mata, ya ce to ku ji tsoron Allah a cikin al'amarinsu. Ya ce saboda me? Ya ce saboda su al'aura ne. Me ake nufi da cewa da marayu da mata al'aura ne? Yi mana, idan aka yi ma ƙarin bayani za ka gane. Yanzu idan aka ce akwai maraya, sai ya zama ba ku ji tsoron Allah kun tufatar da maraya ba, zai fito me? Zai fito yaya? Zai fito tsirara. Idan maraya ya fito ba shi da sutura arziki, yanzu wannan yaron me yake nunawa? Yana nuna wannan yaron yanzu ba a kula da shi a rayuwarsa ba. Idan maraya ya zama yana tsince-tsince, yana cin abun kan taki, me wannan yake nunawa? Wannan yaron a matsayinsa na maraya yanzu yana da yunwa a tattare da shi. To haka nan mace, idan mijinta bai kula da ita ba, tana fitowa za ka san cewa wannan ba a kula da ita ba. Idan ba ta da sutura, za ka gane cewar ba ta da sutura. Idan ba ta cin abinci ma, kana ganin ta ka san cewa to ba ta cin abinci. To me ya janyo rashin cin abincin? Saboda haka manzo Allah yake cewa ku ji tsoron Allah a cikin wayannan raunana, wanda idan ya zama an yi musu tauye musu haƙƙinsu, to duniya za ta gane cewa an tauye musu haƙƙinsu. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa mala'ika Jibrilu bai gushe ba yana ta yi mini wasiya akan al'amarin aure, yana ta yi min wasiya a cikin al'amarin aure, har sai da na yi zaton cewa Allah zai saukar da aya akan cewa idan aka yi shikan aure alfasha ce babba. Kamar yadda ya zo cewa babu wata halak da Allah yake kinta irin sakin aure. An ce idan aka yi sakin aure, wato sammai suna girgizawa. Saboda me? Saboda munin abin da ya faru. Shi sa Imamu Sadiq alaihi salam yake cewa Allah Maɗaukakin sarki ya ji kan bawa, ya gafarta wa bawan da ahsana fima bainahu wa baina zawjatu, wanda ya kyautata tsakanin shi da matarsa, Allah ya gafarta masa. To haka nan ita ma matar, Allah ya gafarta wa matar da ta kyautata tsakanin ita da mai gidanta. Shi sa a can a baya idan ka lura za ka ga cewa me yasa aka yi maka magana akan cewa ba za a taɓa samun kufu'i ba, da aka yi wa Abu Ja'far alaihi salam wasiƙar cewa wa zan bai ta, ya ce kar ka yi tunanin wai sai ka samu wai kwabo da kwabo. Ai dama tun da ake a duniya ba a taɓa yin auren da yake kwabo da kwabo ya kufu'i daidai da daidai ba sai guda ɗaya. Guda ɗaya aka taɓa yi, shine auren Sayyida Fatima da wa? Da Imam Ali alaihi salam. Amma
اللهم صل على محمد.
Auren Sayyida Fatima, hatta auren Imam Ali, hatta auren manzon Allah da Sayyida Khadija, malamai sun yi bincike sun tabbatar cewa 99 ne cikin 100. 99 da guda biyar, ma'ana a 99 ne cikin 100. Kun san inda ɗayan aka samu akasi? Ita ba ma'asumiya ba ce. Da sai da Khadija ma'asumiya ce, to da an samu 99 yayi daidai da daidai. Shi yasa kaga lokacin da Sayyida Khadija ta tafi, manzon Allah ya auri mata da yawa, amma gabaki ɗayansu ba su samar da kamalar da ita kaɗai ɗin nan ta samar ba. Idan wannan ta gaza ta nan, sai wannan ta ɗan toshe can ƙofar, sai wannan ta zo ta gaza. Wata ma idan ta zo so take sai ta rushe ginin ma da aka yi gabaki ɗaya.
Saboda haka ba zai yiwu ba ka ce yanzu kai sai ka auri, kamar yadda 'yan Maiduguri suke cewa mijin gara sai barna. Idan yarinya ta haddace Alkur'ani to sai gwani. Saboda haka ba yanda za a yi a da su ɗauki mahaddaciyar Alkur'ani su zo su bewa molo. Ka san molo shi ne wanda bai iya karatu ba. To amma ko kwanaki mun aurar da yarinya hafizar Alkur'ani ga mutumin da ba shi da tilawar izu 2. Shi sa da muka je a waliman na yi masa nasiha, na ce to kai yanzu amana muka baka a can wannan ne shi ko na ce yanzu wannan hafizar da muka baka, yanzu ma na samu labarin mata haihu. Na ce to Allah ya bada taimako. Ka gani ko ga hafiza, sannan kuma gashi daman ba zai yi ba, ba zai yi ba. Sannan kuma kai yanzu a matsayinka na wanda kake ganin ka haɗu a wasu abubuwa, ko kuma ka sami sharifi sai ya je ya auro ta ba sharifiya ba, ya an haɗu, auren ya haɗu. Ko kuma ka zo ka sami sharifiya kuma ta zo ta auri wanda ba sharifi ba. Kaga yanzu idan ka zo ka auri sharifiya, to fa jarrabawa ce 10 da 20 ta same ka. Kana girmama ta, tana girmama ka. Haka aka zauna a gidan Saida Fatima. Shi sa ma Imam Ali ya ce bata taɓa fusata ni ba, ban taɓa fusata ta ba. To amma tunda duk ba ma'asumai ne kuwa, ka gane ai. Idan aka buga, idan aka buga sai a ajiye ne alkamalu lillah. Zan iya tafka maka laifi kuma in yi fumfuris, aiki na ne, tunda ba masumi bane ni, ko ba haka bane? Kuma haka nan ita ma za ta iya lafta maka laifin, kuma ita ma ce fumfuris, saboda ba ma'asumiya ba ce ita. Saboda haka to a irin wannan gurin mai manzon Allah ya faɗa? Sai ya ce to kawai a yi wa juna afuwa a ci gaba kawai. An gane ai. To saboda haka sai a kiyaye wannan. Balantane ma kake ganin cewar sai ka auri kufi'inka. Daga cikin wannan cewar wala tajidu ahdan, ba za ka samu haka ba. Daga cikin wannan koyin da wasu maza suke ko mata, wani sai ya ce shi ba zai aure ba sai dai budurwa. Waye ce da kai haka? Waye gaya maka? Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam mafi yawancin matan da ya aure su, idan ka cire Saida Khadijatul Kubra da ya aure ta a matsayin budurwa, mafi yawancin su zawarawa ne. To ya za ka yi da wannan zaɓin da wannan sunna? Ko kuma shi kenan su ki ce sai ke sai ya ma ke cewa, ya ma ke cewa, ya ma yaran nan na saurayi na yawa sai sele. A ka ji wani zancen ba. Wa ya ce miki ba ma'auni ba ne? Ba ma'auni ba ne, ko ba haka ba? Ba ma'auni ba ne, ba ma'auni ba ne. Ma'aunin addini, to a yi shiru. Ma'aunin addini shine ma'aunin aure shine addini, ba ma'aunin wai ka je ka ce wai ka je wai kai yanzu budurwa za ka je ka aura, ko kuma ke yanzu dole sai saurayi za ki aura. Ba haka ba ne. Wannan ba ra'ayin addini ba ne. Kuma dama kamar yadda na faɗa, irin wannan mahallin shine mahallin da za a faɗa wa mutane gaskiya, ko te musu daɗi ko ba za ta yi musu ba. Addini manzon Allah ya ce, an fuskanta ai. Idan budurwa ce to za ta zama bazawara, ko ba haka ba ne? Idan ta aure ta zama me? Idan saurayi ne, yanzu gashi alin nan, yanzu nan da jibi ya zama me? Ya tashi daga cikin sahar samartaka ya zama wa? Ya zama irinmu. Ya kakanmu, ko ba haka ba ne? A shi ne magana ta gaskiya. To saboda haka sai a kiyaye zaɓin Allah da na manzan Allah ake dubawa. To saboda haka daga ƙarshe, kamar ko da yaushe, muna yin fatan alkhairi ga wayannan ma'aurata da ma'auratan namu kusan guda uku ne ma.
Akwai ita Fatima Zakariya da kuma ita Khadija Malam Yawo da kuma Fatima Adam. Dukkaninku muna yi muku fatan alkhairi. Kuma har kullum, kamar yadda na faɗa cewa aji ne guda an zaizaye mana shi, ko ba haka ba? Idan wayannan suka zo suka lallasa mu, sai a ɗebe su. Muna da inga duk ga su nan, ina ganin su da dama, tun daga sabiqun al-awwaluna da kuma wayanda suke gaba ɗaya. Mun zauna da ku lafiya kamar yadda muke faɗa kullum, kuma ba abin da za mu ce dangane da ku sai fatan alkhairi. Kun kasance mutanen kirki, masu ƙoƙari, masu himma a wannan makaranta wanda ake gudanar da abubuwa da dama da ku. Yanzu kuma an zo wata gaba da za ku tafi gidajen mijinku. Nasihar da muke muku shine ku zauna lafiya da mazajenku, kuma ku yi haƙuri da yanayin da kuka tsinci kanku, ku yi koyi da magabatanku. Kamar yadda na faɗa cewa kowa yana da abun koyi, sai dai idan baka zaɓa ba. Kana da abun koyi daga gidan sheɗan, kana da abun koyi daga gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Dukkaninku an sha gaya muku, kun san yadda aka zauna da Saida Fatima da Imam Ali, kun san yadda aka zauna da Saida Khadijatul Kubra da manzon Allah. Saboda haka muna tunatar da ku wannan, ku zauna lafiya da mazajenku kamar yadda muka san ku a waje da alkhairi. To muna fatan idan kun zauna da mazajenku kuma za ku zauna lafiya. Allah ya muku albarka, Allah ya sanya alkhairi a cikin aurenku. Sannan shi ma Ali, mun riga mun yi masa shaida tun kafin ya kai haka. Ya taso ne muna tare da shi, kuma ya girma a hannunmu. Mun san tarbiyyarsa, mun san mutuncinsa da girmama mutane da riƙo da addini da ba da gudunmawa akan sha'anin addinin Musulunci a wannan gari. Saboda haka, bisa wannan shaida da muka yi ma, muna fatan za ka riƙe wannan yarinya da daraja. Hakanan shi ma wancan ɗan uwa ɗin, mun aika masa da nasa saƙonnin shi ma, tunda bai samu zuwa wajen wannan a walimar ba, amma shi ma mun aika masa da nasa saƙon. Saboda haka muna so a zauna lafiya. Kuma wayannan nukuɗoɗin guda uku da muka karanta, muna fatan za ka kasance daga cikinsu. Manzo Allah yake cewa ka ciyar da ita, ka shayar da ita, sannan kuma idan ta yi maka wauta ka yi mata afuwa. Lalle muna so ka ɗora zamantakewan aurenku akan wayannan abubuwa ɗin. Allah ya yi maka albarka, Allah ya faɗaɗa arzikinka, Allah ya karfafe ka a cikin wannan da'irar da ka shigo, da kai da dukkanin 'yan tawagarka da waɗanda suka rako ku. Dukkaninsu abokanmu ne, mun san su, masoya Ahlul Bait ne alaihi salam tsawon lokaci, da tsofaffin angwaye da sababbi da muke haɗa ido da su, duk muna yi wa kowa fatan alheri. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To farko muna ƙara jaddada godiyarmu ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya raya mu ya nuna mana wannan lokaci da kuma wannan rana wanda muka haɗu a wannan muhalli kamar yadda sanarwa ta gabata domin raya wannan sunna da koyarwa ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, cewa duk mutumin da Allah subhanahu wa ta'ala ya arzuta da ɗaya daga cikin ni'imomin da yake arzuta bawa, to ya gode wa Allah subhanahu wa ta'ala ta hanyar shirya walima. Kuma babu shakka mu shaida ne akan cewa aure yana ɗaya daga cikin manya-manyan ni'imomin da Allah subhanahu wa ta'ala ke A arzuta bani Adam cewa akwai hikimomi a cikin yin aure wanda ba wannan shafin za mu buɗa ba. To amma dai kamar yadda bayani ya gabata yanzu cewa babban manufa da kuma hadafin zaman mu a wannan muhalli shine godiya ga Allah subhanahu wata'ala a matakin farko bisa wannan ni'ima da baiwa da ya mana na kasancewa daga cikin ashabul yamini, wato waɗanda suke ma'abota biyayya ga koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a cikin al'amarin ni'imar Allah subhanahu wataala a gare su. Sannan abu na biyu kuma shine mu taya wasu daga cikin ƴan uwanmu maza da mata murna bisa wannan baiwa da kuma ni'ima da kuma ɗaukakar daraja da Allah subhanahu ta'ala ya yi musu, shine na kasancewa a wannan mataki da daraja ta kasancewa ma'aurata. Duk da cewa ranar da za a ɗaura auren ba ta yi ba ma balle a ɗaura auren, amma a bisa kyakkyawar raja'inmu wannan ranar za ta yi kuma za a tabbatar da wannan al'amari na aure tsakanin waɗannan bayan Allah waɗanda muke tare da su a haguna da dama da. An fahimta. Ba tsawaitawa zan yi ba saboda dukkanin abin da ya kamata a faɗa an faɗa. A cikin ma abubuwan da aka faɗa ɗin, na ga malam da yi bayani ya ringa bawa abokan ango dama, ni da yake a cikinsu nake, suna ta taɓa ango. Saboda an yi magana akan cewa shi ango shi ma yanzu yana dab da cewa zai ɗaukaka zuwa wancan daraja, sai wani abokin sai ya ce ya daɗe a ƙasa ba. A bai daɗe a ƙasa ba gaskiya. Ko ba ka ba? Duk da cewa da yawa daga cikin waɗanda na zauna da su, kamar yadda malam yake cewa, da yawa sun sani mun yi rayuwa da su lokacin da ba ko gashi ɗaya a nan ɗinsu, amma yanzu gashi nan sai gemanya kake ta gani zabe-zabe, bakin kirin da ita. Kuma a lokacin ni ta bakin kirin ce, amma gashi yanzu ta zama sai dai ka ƙirga ƴar ƙwayoyin da take ita ce baki a ciki, ko ba haka ba? To kamar yadda malam yake cewa, daga cikin abin da aka fi fifitawa a cikin wato al'amarin zaɓin abokiyar zama ko abokin zama a cikin aure shine addini. An fahimta? Domin idan mutum ya zaɓi addini, ya zaɓi zaɓin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kuma babu shakka duk wanda ya zaɓi zaɓin da manzon Allah ya yi masa zai taɓe? Ba zai taɓe ba, insha Allah zai ga albarka a cikin lamarinsa. To babu shakka a wannan gaskiya tunasarwa da aka yi mana, duk da cewa muka yi wa kanmu wani irin abu na ƙure lokaci ta yadda zai zama ko malami ya shiryo bayanai wanda za a amfana da yawa, sai mu ƙure kan masu lokaci sai zama mu zo da wuri ba. Amma babu shakka an yi bayanai masu zurfin ma'ana ko masu wato ratsa zuciya. Babban fatanmu shine a yi amfani da nasihohin da wato muke samu a irin wannan wato majalisi mai albarka. Kullum babban abin da yake bani tsoro shine idan aka yi zama irin wannan, zaka ga cewa wato ana yin, ba zan ce bari ba domin bari ta'adi ne, ko ba haka ba, ana yin wato mamako kwararowar ilimi da kuma abubuwa masu natija a rayuwarmu ta duniyarmu da lahirarmu. Amma babban abun tsoron shine sai ka ga yaya muke yin aiki da waɗannan ilmummukan da aka gaya mana. Kamar yadda muka sani cewa babu shakka duk abubuwan da za a gaya mana a irin wannan muhallin, ƙala Allahu ne da kuma ƙala Rasul. Ko manzan Allah ya ce, Allah ya ce, manzan Allah ya ce, ko kuma imamai wato iyalan gidan manzan Allah sun ce, ko ba haka ba? To kuma duk abin da manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam yana cewa alqur'anu hujjatun laka aw alayka, wato alqur'ani hujja ne a gare ka ko kuma a kanka. Ma'ana idan aka ce maka Allah ya ce ko manzan Allah ya ce, domin aka ce manzan Allah ma ya ce, waye ya ce? Ko ba ka? Allah ne ya ce. Domin Allah ta'ala yana shaidar manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam ta wannan fuska cewa wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahayin yuha, ko ba ka ba? Manzan Allah baya yin magana da son zuciyarsa. Dukkanin abin da manzan Allah ka ji ya furta, to wahayi ne aka yi masa. Kaga in Allah ma aka ce ya ce, alqur'ani kenan. In aka ce manzan Allah ya ce, hadisi kenan. To shi ma hadisi yana koma ne zuwa ga Allah subhanahu wataala, ko ba ka ba? Saboda haka in aka zo aka gaya maka a ba irin wannan muhalli din, To yanzu ka shiga haɗari. Haɗarin kuwa shine yanzu ya zama wajibi ka yi aiki da wannan abin da aka gaya maka. An fahimta ai? Saboda wannan abin ya zama hujja a gare ka ba a kanka ba. Wato ma'ana hujjar da Allah subhanahu wataala zai amfani da ita wajen saka maka kyakkyawan sakamako, ba hujjar da Allah subhanahu wataala zai amfani da wajen azabtar da kai ba, cewa ka ji an ce kaza, an ce kaza, an ce kaza, amma ba ka aiki da wannan, ba ka yi aiki da wannan abu ba. Ina fata an fahimta. To a ƙarshe dai abin da nake so in ce shine yana da gayar muhimmanci dukkanin abubuwan da ake mana na nasihohi da jan hankali akan abin da ya shafi rayuwar aure da za a dasa, musamman ga waɗanda muka zo domin su ɗin, da kuma mu da muka zo muke ribantar wato nasihohin da ake ce mana, domin aka yi mana, domin idan mun duba za mu ga cewa su wane ne sanadin zo mu mu zauna mu sha wannan falalan. Su ne waɗanda al'amarin nasu ya taso, amma mu ma sai mu zo sai mu amfana, ko muna ta amfana, muna ta amfana, ko mun yi zama irin waɗannan la tu'addu wa la tuhsa, ko ba ka ba? Amma yaya muke yin aiki da koyarwar da ake mana a cikin irin nasihohi da kuma wa'azin da ake mana shine. To abin da yake da gayar muhimmanci shine haƙuri yana da matuƙar muhimmanci. Ina fata an fahimta. Domin idan mutum bai ɗauki haƙuri ya ɗora akan dukkanin zamantakewar da za ta zo ta kasance tsakaninsa da abokin zama ko tsakaninta da abokin zama ba, to babu shakka wannan zai janyo ka ga wallahi ba a yi koyi da abubuwan da aka karanta mana a nan gurin ba, kuma ƙarshe sai a faɗa ne halaka. An gane ko? To saboda haka yana da gayar muhimmanci, ko da abokin zama ya fusata ki ko kuma abokiyar zama ta fusata ka, to ɗauko haƙuri ka ɗora akan wannan abin. To sai ita na san maka da abubuwan da aka gaya maka a irin wannan zaman da aka yi, sai ga ka fi ƙarfin shedan. Ina fata an fahimta. Saboda haka muna fata Allah subhanahu ta'ala ya amfanar da mu da abubuwan da muke ji a irin majalisi irin wannan, kuma ya ba mu ikon yin aiki da abubuwan da muke ji din, ya shiyar da mu da shiyar da take cike dan abin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kuma kamar yadda Malam Taqi ya riga ya yi bayani a kansu, ɗan uwan da muka zauna a kansu, a dangane da halayensu da kuma ɗabi'unsu wanda yake bayyananne a gare mu, babu abin tir, babu abin Allah wadai, ko ba haka ba, da su ƴan uwa mata da kuma su ƴan uwa maza, domin alhamdulillahi Allah ta'ala ya yi wani abu. Su ƴan uwa mata da muke tare da su ya da ƙanwa ne, za a ɗaura auren su rana guda. Su kuma ƴan uwa mazan da muke tare da su shi ma wa da ƙani ne, za a ɗaura auren su sai dai ba rana guda ba. Amma shi ma ɗayan ya zo ya amfana ko kuma a ci gajiyar wannan zaman da muke yi tare don kasancewa wato ƴan uwa musulmi baki ɗaya, mabiya manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Saboda haka shi ma ɗan uwa Rufa'i muna masa farin ciki da kuma fatan Allah subhanahu ta'ala ya inganta rayuwarsu ta aure, wanda kuma alhamdulillahi kamar yadda a wannan gari namu muke da wata kyakkyawar koyarwa da kuma sunna, shine duk lokacin da aka ce wani ɗan uwa daga cikin mu ya samu sabon muhalli zai yi aure, to mukan ware ɗaya daga cikin ranakun da muke zama domin yin addu'a da neman jalabi ga wannan muhalli ɗin, mu je mu yi wannan addu'a ɗin a wannan muhalli ɗin, kuma babu shakka muna ganin tasiri ƙwarai da gaske na wannan addu'a ɗin. To alhamdulillahi a ranar Alhamis da ta gabata mun je gidan waɗannan ƴan uwa guda biyu da Ali da kuma Rufa'i, mun karanta wannan addu'o'i, ko muna da yaƙini da kyakkyawar zaton cewa Allah subhanahu wataala ya riga ya karɓi wannan addu'o'i. Muna fatan dukkanin abin da yake na ƙi Allah ta'ala ya ɗauki daga wannan muhalli. Duk abin da yake na jalabi ne da alkhairi Allah ta'ala ya kakkaɓo shi ya tabbatar da shi a cikin wannan muhalli dan haɗuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Su ƴan uwa maza muna fata Allah ta'ala ya ba su ƙarfin zuciya da kuma ƙarfin hali na tahammulin dukkanin wato jarabawa da za ta iya fitowa tsakaninsu da abokan zaman su, wato matansu da za su aura. Su kuma yan uwa mata muna yi musu nasiha da kuma fatan za su yi ƙoƙari wajen ganin cewa sun yi amfani da wato nasihohi da aka yi a nan wajen yin biyayya wato ga abokan zamansu, wato mazajen da za su aura kenan. Allah ta'ala ya sanya albarka a cikin rayuwar aurenku, Allah ta'ala ya nuna mana 'yan baya, kuma Allah ta'ala ya sanya da mu za a yi don manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Zuriyar da ake fatan samu a cikin wannan zamantakewa ta aure, Allah ya sanya mai albarka ce kuma mai taimakon musulunci.
An fahimta? Kuma Allah ya sa su zama waɗanda duniyar musulunci za ta yi alfahari da su don alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Da wannan nake cewa, kamar yadda kowa ya zo wannan muhalli lafiya, Allah ta'ala mai da kowa gida lafiya. Kuma muna godiya a madadin wato shi uban amare, ko ba haka ba? Ni ma dai ɗa ne domin amaren kan ne na ne, amma dai ina aran wato bakinsa in yi godiya ga 'yan uwa baki ɗaya. Sannan kuma na da jaddada sanarwar ɗaurin aure ranar Laraba idan Allah ya kai mu. Sannan kuma na san shi Rufai nasa za a yi ranar Asabar ne idan Allah ya kai mu. Allah ta'ala ya nuna mana ya sanya da mu za a yi dan abuwan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad.